Gina hukunce-hukunce. In an samu yaƙini shine asali, ba samu ba sai a koma zato mai ƙarfi. Yace to Imam Malik yana kafa hujja da khabarul wahid, hujjatul ladaihi, hujja ne a wajen Imam Malik. Ba'da furu'il fiqhi, wani shashin ma rassan fiqihu, qad buni alaihi, an gina a kansa. Wasu na ga ba ma sai furu'il fiqhi ba, har aqida ana ginawa akan labarin mutum ɗaya. Wa bil masalihi anaitul mursala, haka al masalihul mursala. Al masalihul mursala, Imam Malik yana kafa hujja da al masalih al mursala. Al masalihul mursala abubuwa ne, ita maslaha kala kala ce. Akwai maslaha abubuwan da ke faruwa a duniya, ko mai kyau ne ko mara kyau. Mai kyau ɗin hawa-hawa ne. Akwai mai kyau, akwai wanda ya fi shi kyau, akwai wanda ya fi su duka biyun kyau. Akwai mai kyau guda ɗaya, akwai mai kyau guda biyu, akwai mai kyau guda biyu sun ci karo, akwai mai kyau guda biyu ba su ci karo ba. Akwai mummuna ɗaya, akwai mummuna biyu da suka ci karo, akwai mummuna biyu da ba su ci karo ba, akwai kuma mummuna da kyakkyawa su yi karo. Wancan karo ne tsakanin kyakkyawa da kyakkyawa, wannan kuma karo ne tsakanin mummuna da mummuna. Kyakkyawa guda ɗaya da bai ci karo da kowa ba shine sallar isha da za mu yanzu. Ba wani abu da zai sa a fasa sallar isha ko ya fita ko ya daidai da ita. In isha ta yi, ita kaɗai ce maslaha a tashi a yi ta. Ba za a ce to yanzu aka rama kalla da mu yi isha ko mu yi kaza wanne ya fi? Babu. Kawai maslaha ce ƙwaya ɗaya, babu wani abu da ya ci karo da ita, da haka shi ne maslaha ɗin. Wannan shi ake kira maslaha khalisa kuma mufrada. Akwai masalih guda biyu su kuma da suka zo suka ci karo. Maslaha ce biyu amma sun ci karo, ba za a iya yin su duka biyun ba sai dai a yi ɗaya. Wanda ya kamata a ɗauka? Sai a ɗauki wanda ya fi. Misali, za ka tada nafila sai babarka ta kira ka, wanne za ka yi? Ka je ka dawo kai nafilar ko ka kai nafilar ka je? Na? To kun ga kun haɗu akan cewa dai duk abu ne mai kyau biyu ya haɗu, amma dai ga wanda ya fi ko? To kaga masala biyu ta faru amma mun jayar da ɗaya. Ta kuma maslaha biyu da za su haɗu ba su ci karo ba. Ka shigo masallaci baka yi raka'atal fajr ba, baka yi tahiyyatul masjid ba, sai ka me? Sai ka haɗe su a niyya ko? Wannan maslaha ce, wannan maslaha ce, kuma sannan ba su ci karo ba, sai a yi guda ɗaya da niyya biyu, shikenan an samu raka'atun da nafila da nafila ce suka haɗu a lokaci guda, sai a haɗe su guda. So akwai ɓarna, zunzurutun ɓarna ga ta guda ɗaya, kamar ka kashe wani. Akwai maslaha da za ta sa kawai ka kashe wani da ganganci. Na sai aka ce ka kashe wani ko a kashe ka. A haba, to ai abin da za a maka shi za ka yi masa. Aka ce ka kashe shi ko a kashe ka, sai ka ce a to a kashe ni, domin da abin da za ka yi masa shi za a yi maka, ba wani bambanci. To kai ka kashe wani, kai kana son naka ran, me naka ran ya fi nasa? Dan barazana da aka maka iri ɗaya ce da wacce za ka yi ko? Ba za ka ce a'a ai in kashe shi shine maslaha ba. Sai ka ce a'a ni a kashe ni, domin abin da za a sani na yi daidai yake da abin da za a yi mu. Saboda babu wata maslaha a rajiha a nan da zan ce ko ni na fi shi muhimmanci ko kaza ko kaza. To akwai kuma ɓarnar da za ka guda biyu ta haɗu, za a iya yin ɗaya a bar ɗaya. Kamar Allah ya ce fa manutura ghaira bagin wala adin wala ithma alai. Za ka mutu ga mushe, za ka mutu ga naman jaki. Fa manutura ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Saboda a ceci ranka sai aka ce ka iya cin wannan, amma ad-darura tuqaddaru Bi qadariha. Ita wannan darura iya gwargwadon kaka ce to bari in ta ci in ta ci, a'a, ɗan tsoka ɗaya biyu da ɗan kurɓa ɗaya da za ta ɗan riƙe maka ɗan hanjinka ka fita daga wannan situation ɗin kawai shine tuqaddaru bi qadariha. Idza daqa al'amru ittasa'a wa idza ittasa'a daqa. Idan al'amari ya ƙuntata sai ya tsuke, in ya tsuke sai kuma ƙuntace shi. Mutum bai san waɗannan ƙa'idodin guda uku ba zai yi ɓarna. Ad-darurat tubihul mahzurat. Sai aka ce kuma to ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Tuqaddaru bi qadariha. Ba an buɗe maka ƙofa ka je kai ta, a'a, tuqaddaru bi qadariha, gwargwadon iya darurar zaka yi. Sai kuma aka ce idza daqa al-amru ittasa'a wa idza ittasa'a daqa. Idan abarin ya faɗi sai a tsuke shi, ya tsuke sai a faɗaɗa shi don a fitar da mutane daga kunci. Za ga Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin. Waɗannan misalul mursala wasu abubuwa ne na gyaran gari da gyaran ƙasa. Akwai misale daruriya, akwai misale hajiya, akwai tahsiniyat. Darurar ɗan adam wanda ba zai rayu ba sai da shi abu biyar ne: addininsa, ransa, dukiyarsa, hankalinsa, mutuncinsa. Shi yasa doka in ta zo abin da take fara tsarewa mutane addini, rai, dukiya, mutunci, hankali. Saboda tsara addini aka hana ridda da zagin Allah da manzansa da ɓata sunan musulunci da masa izgili. Aka wajen ta gina masallatai da makarantu da koyar da ilimi, koyar da ilimi tun daga alwala, tsarki, sallah, duk hifzuddini ne. Koya aikin hajji, koya fitar da zakka, ba da zakka, duka yana cikin hifzuddin. Hifzun nafs, aka hana kisan kai. Kakka kashe, ka a kashe ka, kakka kashe wani, kan wani ya kashe ka, kakka kashe kanka. Aka hana kisan kai kowane iri in ba wanda shari'a ce ta ba da lasin ba, illa bil haqq. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Haƙƙin shari'a, a je ai shari'a, shari'a ta bincike ka, ta adalci, ta tabbatar da laifinka, ta yanke maka hukunci. Shi yasa kaga kisa ko da kuskure kai shi sai kayi ka kafara da diya. Wa kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu. Akwai shubhu amdin, mai kama da ganganci, kuna wasa da mutum sai kuma abin ya wuce ka kashe shi. Gashi kayi ganganci a aikin amma ko baka yi niyyar kisa ba. Wancan kuma aikin kuskure ne, kisan ma kuskure ne. Wannan aikin ganganci ne, kisan ne kuskure. Shi kuma na ganganci an yi niyyar kisa, an yi aikin kisa, an kuma yi kisa. Shine wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan wa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban alim. Sai dukiya, an hana sata, an hana fashi, an hana ƙwace, an hana zamba, an hana ha'inci, an hana sane, an hana algus. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Duk wata hanya da zaka ci dukiyar mutum ta barna, Allah bai yarda ba. Sannan sai aka tsara hankali, aka hana muskiratu, murqidatu, mufsidatu, mukaddiratu, munawwimatu. Su ne biyar, su suke ɓata hankali. Mufsidat, abinda suke ɓata hankali. Muskirat, abinda suke sa maye. Mukaddirat, irin su cocaine, wanda za su canza wa ƙwaƙwalwarka lissafi, su ɗaukan maka wani hoto daban. Yanzu kamar yaron da ya kashe mahaifinsa, aka tambaye ya ce ai aljanna na tura shi. Ƙwaƙwalwa haka ƙwaya ta surunta ta canza masa lissafi cewa an ka kashe mutum ya tafi aljanna, kai ka tafi wuta. Wai soyayya ce ta sa ya kashe babansa. Domin sa bai kashe kansa ba, shi sai ya kashe wai mahaifinsa. Aka ce to shikenan, kai ma yanzu tunda ka kashe mahaifinka, ka ce in ka kashe shi aljanna zai tafi, to kai ba za a kashe ka, kai ma ka tafi aljanna ko, tunda kai ma wani ne ya kashe ka. Kwakwalwa ce ta suranta masa wannan shirma saboda shan ƙwaya. To shi aka haramta ƙwaya da giya, kullu muskirin kam wa kullu khamrin haram. Sannan aka hana cin mutunci, irt. Wani ya shiga ya rubutu Ya zagi wane, ya ci mutuncin wane, ya mu wane ƙage, ya ɓata wane suna. Wasu fa sana'a su kenan, da haka suke cin abinci. Kawai sai ya zauna ya shirya labarin ƙarya. Wata rana mun je wani taro na wani, sai wani ya zo ya same ni ya ce, "Malam, da Allah na zo in nemi afuwa." Na ce, "Me kai?" To wallahi malam, wani ya bani kuɗi ya ce shiga rediyon ta zagin kai. To wallahi ban ma ji ba, ni ban ma ji ba. To kai me yasa kai haka? Yace abinci zai ci. Nace to na yafe maka. Wataƙila kai da ba dan kai zagi ba, ba zai baka abincin ba. Kaga yanzu ashe kenan ya zama wani a zage ka shine abincin wani. To da yake nan tunda abincinka ne, kai ka ci abincinka, shikenan ba matsala. To akwai waɗanda sana'a su kenan, tun a da akwai su. Akwai mawaƙa, akwai masu zambo, akwai masu habaici, akwai masu guga zana, akwai masu shagube, akwai masu jirwaye, akwai masu zagi, akwai masu ƙage, akwai masu sharri, akwai masu yarfe. Duk kala-kala sun kai kala 10. Sana'a su kenan. Wanda dama shi baya son ya maka, in wani ya maka sai ya ji daɗi, sai ɗan kana abu ya bashi, ai na ji ka ci mutuncin mutumin ka, amma na ji daɗi, in ga wannan je kai ce fa ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun alaikum. Kuma fa wannan ya fi zina, domin zina haƙƙin wanda kai zinan ne, amma haƙƙin mutum ka je kai masa ƙage. Shi ƙage fa ba fa a iya wanke shi har sai ka koma ka ƙaryata kanka, ka janye maganarka. Kuma ba dole wanda ya ji na farko ya zama shi ya ji na biyu ba, domin lokacin da za ka yi sharrin masu jin suna da yawa, amma lokacin da za ka janye masu jin kaɗan ne. To duk waɗannan su ma za su ci gaba da yaɗawa da sunanka. Duk ranar alƙiyama kuma kai za a tattara ɗorawa alhaki. Amma wani fa da haka yake cin abinci, kai magana ce abincinsa ne. Da haka zai iya kuka na ƙarya, ya yi dariya ta ƙarya, ya yi soyayya ta ƙarya, ya ƙiyayya ta ƙarya. Kaga ya shiga ya yi kucin kucin, wallahi mu ɗin kaza kaza, to amma duk na kuɗi ne. Gobe za ka ji shi kuma a wani ɓangaren kuma shi ma na ya sake karɓar kuɗi. To ina mutunci? To yasa waɗannan abubuwan guda biyar su ake kira darura ta ɗan adam. Akwai hajiyat. Hajiyat buƙata, ruwan sha, abinci, magani, ilimi, sutura, gida, ko noma, kiwo. Duk waɗannan ana yin su ne don me? Haja. Ɗan adam dole sai da abinci da abin sha da ruwa da hanya da asibiti da makaranta. Waɗannan su ne hajiyat. Akwai tahsiniyat, abubuwan da kawai gyaran gari ne, irin su a yi ‘yan sa fulawoyi, a ɗan haskaka gari, a ɗan duk waɗannan abin nan ne, kwalliya ne, beautification ne, ko da decoration da sauransu. To waɗannan hawa-hawa suke. To wancan na farkon shi muhimmanci: addini, rayuka, dukiya, mutunci, hankali. Daga nan sai ruwan sha, abinci, gurin kwana, magani, ilimi, tsaro. Daga nan sai kuma sauran abubuwa su biyo baya. A ba sai an ci an ƙoshi sannan ake ɗinki, a kwalliya, a yi turfani, a yi kaza, duk waɗannan da ɗan gilas da ɗan abubuwa duka ba sai an ƙoshi ba. To shine yake cewa alhutijajun hafizan naqala, yakan kafa hujja da wannan, masu ciro magana sun ciro daga Imamu Malik. Allah ya ba mu sa'a. Wannan ya ce, malam, wajibi ne a yi wa mace tsifa idan ta mutu? Eh, wasu sukan ce a tsefe, wai a tsefe kitso saboda a wanke gashin da kyau. To wannan babu matsala don a tsefe gashin, a tsefe kitso, tunda kitso dama kwalliya ce kuma ta riga ta ƙare. Shi ko namiji a ce a yi masa aski, ba a masa aski. Sai dai idan ya yi wani abu kama a ce ya yi tudu da gangare, ya yi irin wannan mara kyan, to kai je lahira a haka, sai a gyara masa, a gyara masa. Mahaifiyata ta ke tambaya akan sunan rawatib, a sunan rawatib na kafin sallah azhar. Idan za a yi raka'a huɗu kafin azhar, za a yi sallama ne bayan raka'a biyu ko kuwa a biyu ai sallama, biyu ai sallama? Haka ake duk nafilfilin rana. Salatul laili masana masana. In kai biyu kai sallama, in kai biyu kai sallama. So da aka ce ai huɗu ba ana nufin ai hudun kama azhar ba.
Ai biya ai sallama, ai biya ai sallama. Sannan ai huɗu a haɗe, sai a kuma yin biyu ai sallama, ai biya ai sallama. Wannan ya ce a sana'a tare da kwastoma, idan ya zo kasuwa na kai shi shago ya sai kaya, to shi zai biya ni ko mai shagon? Yadda kuka yarjejeniya, duk biyun suna iya biyan ka, kuma ɗaya yana iya biyan ka a ciki. Domin wanda ka kai shi inda zai samu abu da sauƙi, aka masa aiki. Wanda ka kawo masa wanda zai siya ma ka masa aiki. In suna da kirki, mai shagon sai ya sallame ka, shi ma da ka nuna masa inda zai samu kayan. Wani aka bar shi a kasuwa sai wani bai samu inda ake sayawa ba. Yau ka zo ka tsaya bakin kasuwa, me kake so? Kaza, zo mu je kanti akwai mai sauƙi. Ka ɗauke shi ka kai shi kantin. Kaga shi ai yana zaune aka kawo masa kwastoma har cikin kanti, ya kamata ya sallame ka. Shi kuma da aka kai shi ya je ya samu gurin da sauƙi, shi ma kamata ya sallame ka. Haka ya kamata in dai ana ya kamata. Sai ka ji suna cewa haram muka ci, ba wani haram. To haram, to ta ina ku ci haram din? Me ya haram din a cikin nan? Ba fa karɓa kai kace ba ni in siyo maka ba, ba ta kai ina da shi ba, zo in nuna maka mai siye. Ai shine tallan da ake ta yi a rediyo. Tallan da ake a rediyo ba shi ke nuna a san akwai kaya ba kuma a guri kaza ko? Masu talladin nan duk abin da suke kenan, muna da kayayyaki masu kyau, a zo kantinmu yana guri kaza. In ka ji duk Saudi aka gansa a baki, araha araha Alaji, araha Alaji. Su ma sun iya yaran mu, sun san mu da siyan kaya da yin guziri. Yan bangalan na gansa a baki sai a zo na Alaji, arha arha Alaji, shigo Alhaji. Sai ka shigo a wanke ka. Za a sayan maka da riga a bakin harami riyal 10, sai ka je Jidda ka same ta riyal 2 ko riyal 3. Ce arha arha Alhaji, arha arha. Saboda na fi maka sauƙi, ba sai ka yi doguwar tafiya ba. Su sun je sun siyo, sun kawo maka har bakin harami, sun hutar da kai doguwar tafiya da kaza. To kaga dole su dan wanke ka koda kaɗan ne. To saboda haka wannan kasuwanci ne dama, kuma akwai masu zuga kadara. Kawai abin da ba a so ƙarya, ka ce wannan abin mai kyau ne alhalin ba mai kyau ba ne, ko tsoho ne ka ce sabo ne, ko jabu ne ka ce original ne. Amma jabu ne wannan, wannan original ne, kai kasuwanci. Mai son jabu gashi, mai son original gashi, wannan dan China ne, wannan dan Japan ne, wannan dan kaza ne. Shi ma dan China hawa hawa ne. Abinda ba a so ha'inci, yau kuma shine yayi yawa. Wasu dandazon 'yan kasuwa suka same ni daga Kwari, suka ce malam aiki fa ya same ka, wallahi sai ka ɗauki mataki a kasuwan nan fa, domin yanzu odar da ake yi kusan kaso 90 akan ha'inci ake yin ta. Suka ce duk dila abin nan, duk kwantena ana yin asara, ana yin ha'inci kusan miliyan 6 da wani abu. Suka ce atamfofin da ake mita 30 mafi yawa za ka tarar yadi 24 ko 25. Ice atamfofin nan na roba da 'yan China da 'yan Indiya da mutanenmu suke so, ya ce mafi yawa ba ta cika. In aka bi su sai ka tara kuɗin da aka zare a ciki daga jikin dukiyar mutane, aka siya musu a yadi 6, ka tarar da wani 5, wani 4 ma da rabi, kuma a matsayin yadi 6. Da quality quality da ake rarragewa. Suka ce abin ya yi yawa, kuma mun kira 'yan kasuwan nan mun musu wa'azi amma a banza. Suka ce to mu me za mu iya yi? Mu ma ai wa'azin za mu yi kawai, za mu je mu kama su ne, ba mu ba kama mutane muke ba. Wa'azi za mu wa'azin za mu je mu dasa a kasuwar, mu ja wailulil mudaffifina. Shikenan mu tafi, wanda yake da rabo ya ɗauka, wanda ba shi da rabo ya ban mana ita. Shikenan. Yanzu dole sai mun dinga shiga kasuwannin nan, duka manyan kasuwannin nan 13 da suke Kano, an dinga zagaya ana faɗakar da su. Sannan akwai Consumer Protection Agency. Komai yanzu da kashina ha'inci ya shiga cikinsa. Da ɗan makilin ɗin nan da kake gani yanzu an rage masa quality, sai kai ta goge bakinka bai amfani. Silifa da zaka taka da ka daɗe kana sawa haka huda shi, yanzu sai kaga nan da nan ya tsinke. Batiri da zaka sa a rediyon ka ya maka sati 3 kana jin labarai, yanzu da ka sa ya kwana 2 3 sai ya fara ruwa. Shadda da in ka sa shadda ka dinga gurzarta kenan, har ta zo hannun ya mutu ka gutsire ka maida ita mai gajeren hannu, ya mutu ka gutsire ka maida ita ya shara. Ka gani?
Amma yanzu shadda da ka gurje ta, ka wanke ta sau biyu sau uku, sai kaga ta canza kala, launin hawa da'amu hawa wa rihu ha ta gayyara, kaga ta lalace, zare ya lalace. Kayayyakin da ake sawa a gida, fenti, dan aka yi fenti sai a yi ta dirzarsa, sai kaga har ruwa muke sa da muna wanke fentin ƙofar gidanmu, amma yanzu fenti zaka ga an goge sai ga ya goge. Abubuwa duka sun lalace, ha'inci ya shiga komai. Ko ba ma ha'incin ne matsala ba, a ce maka wannan abun bai da kyau, a siyan maka a bai da kyau, kai ka siya, amma ka kasa gane ina ma mai kyan. An yi wa mummuna tambarin kyakkyawa. Wani ɗan Japan ya zo ya zauna a cikin musulmi a wata ƙasa da ƙasar musulmi, ya shekara 30 yana business. Ranar da zai koma gida sai ya rubuta littafi akan yadda ya ga rayuwarmu, sai iya biye mu isauke mu. Ice ya zauna da musulmi, ya ga suna da kula da ibada. Duk ran Litinin da Alhamis za ka ga sun yi azumi. Duk rana da aka kira azahar ko asa magariba isha asuba ga sun cika masallatai suna sallah. Yace wannan ya musu shaida, sun riko da wannan dokar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai sallah suna yi, ai azumi suna yi, aje haji suna yi. Jaman ka shiga kasuwa, to nan kan ba magana Annabi a kasuwa. Yace ya sha zuwa yana yin oda, sai su ce masa kai mana jabu ka buga mana tambarin original. Yace wata ran da suka same shi wasu manyan kasuwa a gida suka zo masa da wannan, ya ce sai je kawo musu alade da giya. Ce ya san haramun ne musulmi ba sa ci, amma dan ya gwada su sai aje musu alade da giya. Suka ce, ah, me wannan alade? Kai da wancan kai ma kafirin banza, ba ma cin alade ba ma shan giya. Yace to wannan din ha'incin da za a yi muku shi halal ne a addinin ku? Wato haramun din ma zaɓa kuke yi. Mala abin kuka ne, amma ka karanta littafin ka ga abubuwan da ya faɗa a kanmu game da mu'amala ta kasuwa da ta nema. Ya faɗi irin mugunta, an haɗu mutum biyu za a yi kasuwanci, ɗaya sai karya ɗaya. Sai ka ga inyamurai sai su so 20 sai su haɗa jari, 'yan China sai su haɗa jari, Indiya sai su haɗa jari, sai su haɗu su 20 sai a yarjejeniya a haɗa kuɗin, sai su miliyan ɗaya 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 an haɗa su sai su zama 20, sai a tafi a kasuwanci. Muku kuwa sai tafi da miliyan ɗinsa ɗaya ɗaya ɗaya. In kuka haɗa da wani kuka zama biyu, yanzu sai ya fara maka addu'a Allah ya sa ka mutu ko ka karye, ka siyan masa da naka ɓangaren. Da ba wannan, wallahi ba wannan. Da kowa so yake ya tashi wani, so yake iyaya wani. A ce ai wane ya yaye yan kasuwa 10 duk sun zama manya, yaransa ne. Amma sai ka ji an ce ga wani ɗan kasuwa hamshakin mai arziki, sai ka ce mutum nawa iyaye, sai ka ji an yi shiru. Sai dai leburori masu masa aiki, amma ba zai kawo irinsa guda 10 ko kusa da shi guda 5 a ce waɗannan sun riƙa yayan wane ba ne. Domin amfanin ka kai kaɗai sai me? Ka gaya mana da ka shekara 30 kana kasuwa, 'yan kasuwa nawa irin ka ka gina ko kusa da kai ko suka wuce kama? Domin idan sun wuce ka, ai alfahari a ce wannan mai arzikin yaron wannan ne. Da wani takama yake yana dukan ƙirji cewa na gina 'yan kasuwa 40. In mutum ya zo zai biki bayan shekara 10 sai ce da wane da wane da wane da wane da wane duk ni na gina su. Bayan sai dai mutum ya zo ya faɗi ya gina kansa. Kowa baya son wani ya taso, wane wane mugunta, wane wane sarki ya hana dawa tsayuwa, wane wane digirgiri. Allah bige juna ke ta yi. To ya za a ci gaba? Ya ta faɗi abubuwa a kanmu masu kyau ta ɓangaren ibada da addini da azumi da zuwa. Wani sai biya mutum 40 hajji, wani sai biya mutum 10 hajji. In azumi ya zo kaga an sha ruwa, amma in ka je kasuwa ba kyau. In ka zo masallaci mu cika shi mai sallah, in ka je kasuwa mu kaga ba Allah ya ce Annabi ya ce a kasuwa. Da ka mun taɓa zuwa, Allah ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, kasuwar Wafa suka gayyace mu mu je ayi wa'azi. Muka je, ai ina jin da rigima aka tashi wa'azin. Da muka zo muka ce to shi canji ga dalarka ga nerarka, haka ake canji. Ka zauna a nan, in zauna a nan, ka ce nawa ce dala, ce kaza, ka ce to ungwa dalar, ka ce kai kuma ungwa nerar, yadan biyadin.
Iza ikhtalafa al-ajnasu fabi'u haythu shi'tum idza kana yadan biyadin. Idan ko kuɗin Najeriya ne duka, to sai an yi mislan bi mislin kuma yadan biyadin. In ko na waje ne da na Najeriya, to ba maganan mithl, sai dai a samu yadan biyadin. To wannan yadan biyadin din ne ba a yi. Sai ka ga dalar ka sai ta zagaya hannun mutum 10 kafin ta je hannun wanda zai canza ta. Da farko ya karɓa, ya ci abin da zai ci, ina da dala, ina take, ce zan kama. Wanda aka ba ɗin shi ma sai ya tafi neman wanda zai ƙara masa kaza, shi ma tafi neman wanda zai ƙara masa kaza. Wanda zai ba da kuɗin yana canza wani ba a zagayo kansa ba. Sai ta gama yawo a kasuwa, an ƙaƙƙara, an ƙaƙƙara. To a nan ne wani sai ya tafi da ita. Shi yasa tun da kake canji a Saudiya baka taba ji an cuci wani ba, baka taba ji an gudu da dala wani ba, baka taba jin an yi asara ba. Saboda ga mai kuɗin, ga mai dala, ga mai wuri, ga mai waina. Ka ba da waina a waƙa wuri. Da ɗan gilas ɗinsu ma ka tura su turo ma, ba wani a tsakani. Ma ga ka tarar da mutum 1000 ba mai dala ba mai naira. To wannan ne muka ce babu shi a musulunci. To yanzu shikenan mu je mu saki matanmu, mu kori yayanmu daga makaranta, mu rushe gidajenmu. Wannan wace irin fatawa ce? Malam ya ce to mu dai abin da muka shina kenan a musulunci. Kuma dan uwana Malam Daura shi ba abin da ya faɗa ke. To da to yanzu to in ka aka to shi kuɗin in banki ne aka yi transfer fa, to in transfer ce ta makale bata iso ba, shi ya za a yi kenan? Masu turo mana kuɗi daga Saudiya ai ba ma ganin su, su ma suka dinga mana tambayar. Ƙarshe dai aka ce a tashi a yi sallah haka. Fatawar da ba a ƙarasa ta ba kenan, saboda ba sa son a faɗi gaskiya. Kowa ya ji an taɓo, amma da ana tarafka 'yan bidiya ana kabbara, da aka fara rafkarsa akan kasuwancinsa sai kabbara ta tsaya. Shi sa yanzu da wuya ka shiga kasuwa ka ja wani hadisi na wani abu da ake ba daidai ba a taso lafiya. Yanzu ka shiga ka ce jama'a, Annabi alaihi salatu ya ce la tabi ma laysa indaka. Ka tsaya nan kawai wannan hadisin, ka shiga kasuwa ka gani. Duk abin da baya hannunka ka sai da shi. Ba za ka karɓi kuɗin mutum ba ka da kaya ba, sai ka karɓi kuɗinsa sun shiga hannunka, kun gama ciniki, sannan kai kuma ka tafi siyo masa da kuɗinsa. Da ki to akar makallahu misali ainihin ya ji an taɓo shi. Wato idan abin wato ya zama sai an dinga maka kwana-kwana har sai an dawo da kai kanka mai fatawar ka fita daga hadisin ka shiga wani guri. Kai, muna da matsala. Duk dama an ce jarabawar mu kenan da mulki da kuɗi da mata. In ka faɗa, in ka ci kowace jaraba, sai Allah ya ba ka cinye sallah, ka cinye zakka, ka cinye komai kai daidai. In ka zo sai mace ta kayar da kai. Allah mace sai ta kayar da kai. Sai Allah ya fitine ka da wata mata, ka fifita ta akan babarka. Ko fitine ka da wata mata ta caɓa kwalliya ta ce zan fita, zauna, ka ce a je ki, Allah ya kiyaye. Da baka iya cewa ta tsaya ba. Fitina ce. Ko a fitine ka da son kuɗi kuma kuɗin su ki zuwa ta hanyar da ya dace. Ko a fitine ka da son mulki, har mutum sai ka kashe dan ka hau mulki. Fitina ukun nan ita ce da fitinan mulki, fitinar kuɗi da fitinan mace. Allah ya raba mu da waɗannan fitintunu. Kuma dole sai da su, dole sai ana mulki, dole sai da kuɗi, wasu dole sai da mata. To kuma jarabawa a cikin ba za a iya wadatuwa a ce to a daina mulki. Za a daina? Ko a ce to shikenan tunda fitina ta yawa kuɗi a daina neman kuɗi. Ko a ce to matan nan to kowa ya koma gefe. Mu ma ba za mu iya koma gefe ba, su ba su iya koma gefe ba. To a cakuɗan haka nan abubuwan suke shigowa. To shi yasa Annabi ya ce ka yawaita addu'a, ka yawaita sadaka. Ya ce wa 'yan kasuwa, na ga mafi yawan ku a wuta. Suka ce ya za mu? Ya ce ku haɗa da sadaka. Wani abun ma baka san kai ba, wani abun ja ka jahilci abun, wani abun sai kai ka rasa yadda zaka yi, ka samu riba ko ba daidai ba ne. Sai ce ku yawaita sadaka kawai. Can in ka yi barna a can sai a gyara a can, an yi kuskure a can sai a goge a can. Yanzu wani tarawa yake sadaka ma baya sanyi. Ƴan uwansa da danginsa da maƙotansa da almajirai baya ba su komai. Kullum so yake a ce shine na ɗaya ko shine na biyu ko shine na uku ko shine na huɗu. Duk kwarin nan ko duk singan nan ba mai kuɗinsa. Saka zakka ma in ya ga ya lissafa ya ga ta yi yawa sai ya ce a batta.
Sallah ma wani sai dukiyar ta hana shi sallah, ta hana shi cin abinci, ta hana shi lokacin iyalansa, ta hana shi hutu, ta hana shi ibada, ta raba shi da Allah, ta raba shi da iyalansa, ta raba shi da ƴan uwansa, ta raba shi da jama'a. Dukiya kawai ke kallo. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.